Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan jarida, baƙinmu na nesa da na kusa, al'ummar jihar Kebbi da kuma dukkanin al'ummar Najeriya baki ɗaya, musamman na jihar Kebbi, muna muku barka da shigowa sabuwar shekara. Sunana Injiniya Abubakar Atiku Musa, ni ne mataimakin kakakin jam'iyyar ADC reshen jihar Kebbi. Mun samu zama da kuma rubutacciyar takarda, wato wasiƙa, wadda muke fatan za ta je da jami'an watsa labarai da kuma dukkanin al'ummar jihar Kebbi, wato takardar murnar sabuwar shekara wadda muka fidda daga nan jam'iyyar mu ta African Democratic Congress, ADC, reshen jihar Kebbi. Da sunan Allah Maɗaukakin Sarki, mai rahama mai jin ƙai, yayin da muka shiga sabuwar shekara mu 'ya'yan jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, reshen jihar Kebbi, muna miƙa gaisuwa sabuwar shekara ga ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa wannan shekara ta zama shekarar zaman lafiya, adalci, tsaro da sauƙin rayuwa, musamman ga talakawa da masu rauni. Amma ya zama wajibi mu faɗi gaskiya, sabuwar shekara ba tana nufin mantawa da wahalhalu da ake ciki ba. Halin ƙasa da matsayin ADC shine a wannan lokaci mai muhimmanci muna Allah wadai da yadda ake tafiyar da al'amuran siyasa a ƙasarmu, musamman yadda gwamnati mai ci ke ci gaba da takurawa 'ya'yan adawa ta amfani da danniya da cin zarafi ta hanyar tilasta shugabannin jam'iyyun mulki, ta amfani da mulki wurin tilastawa shugabannin jam'iyyun adawa ganin cewa sun tilasta musu cewa sai sun shiga fati mai ci, wato jam'iyyar APC, ta ƙarfi da yaji. Abubuwan da ke faruwa a jihohi daban-daban, ciki har da abin da ya shafi tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da kuma musgunawa ta 'yan adawa, alamomi ne na barazana ga dimokuraɗiyya. Haka kuma muna Allah wadai da manufofin haraji da aka ƙaƙabawa talakawa alhali suna cikin tsananin ƙuncin rayuwa. Talaka yana fama da yunwa, tsadar rayuwa da rashin tsaro, amma gwamnati ta ƙara masa nauyi maimakon sauƙi. Halin da ake ciki a yankinmu na jihar Kebbi, misali ma a nan masarautar Yawuri, waton wallahi abin da ke faruwa a masarautar Yawuri, musamman a ƙaramar hukumar Shanga, abin tsoro ne, abin tausayi kuma abin kunya ga kowace gwamnati da ke ƙirarin tana kare rayukan jama'a. Na tsawon kwanaki 4 kenan a jere ana kashe bayin Allah marasa laifi, ana razana al'umma, ana lalata rayuka da dukiyoyi, amma gwamnatin jihar Kebbi ta yi shiru kamar rayuwar mutanen Yawuri ba su da daraja. Muna tambaya a fili ba tare da tsoro ba, shin rayukan mutanen Yawuri ba su da amfani? Ko sai an maida bala'i siyasa kafin gwamnati ta tashi tsaye? Sun fi son dole sai jam'iyyu na adawa sun taho sun nuna musu koko sun jawo hankalinsu da abin da ke gudana. Su fa ne a gwamnati, su ne ke da jami'an tsaro kuma suna da report na abubuwan da ke faruwa. Abin da mutanen Yawuri ke nema ba suna nema ba, abin da Yawuri ke nema ba suna ba ne, ba siyasa ba ce, suna neman tsaro ne suke, su tsaro ne suke nema da adalci suke nema, ɗauki da cikin gaggawa suke nema. Abin da ya fi ba mu zafi shine wannan bambanci. Idan taron da a ce yanzu taro ne za mu yi na jam'iyyar mu ta ADC a jihar Kebbi, ko kuma za mu yi wani meeting ne a sirce, da za ka ga cewa an yi ƙoƙarin amfani da manya-manyan motoci na yaƙi da jami'an tsaro domin ganin cewa an hana mana yin wannan. Za ka ga motocin sojoji, jami'an tsaro da tsoratarwa, amma yanzu da ana kashe talakawa marasa laifi, babu gaggawa, babu kulawa, babu tausayi. Mun faɗa a sarari, wannan ba rashin iko ba ne, rashin tausayi ne. Wannan ba jinkiri ba ne, gazawa ce da shugabanci. Wannan ba kuskure ba ne, zaɓin watsi da talaka ne. Muna da saƙon gargaɗi kamar haka. Muna tunatar da gwamnatin jihar Kebbi da duk masu ruwa da tsaki cewa rayuwar ɗan adam ba wasa ba ce, jinin talaka ba banza ba ne, shugabanci amana ne. Idan gwamnati na iya yin gaggawa a harkokin siyasa, to dole ne ta yi gaggawa wajen kare rayukan jama'a. Buƙatunmu a bayyane suke.
A tura jami'an tsaro cikin gaggawa zuwa dukkan yankunan masarautar Yauri, a tabbatar da cikakken tsaro, ba na wucin gadi ba. A tallafa wa iyalan waɗanda abin ya shafa. A fito fili a sanarwa jama'a matakan da ake ɗauka. Idan gwamnati ta ci gaba da yin shiru, tarihi ba zai manta ba, jama'a ba za su manta ba. Allah da ba za su manta ba. Allah da tarihi su ne alƙali na gaskiya. Tabbas. Muna kira ga ɗaukacin al'umma da su tashi tsaye cikin lumana da doka, su karɓi katin zaɓe, domin shi ne makamin sauya adalci da 'yanci. Sabuwar shekara ta zama shekarar farkawa, shekarar haɗin kai, shekarar nasarar gaskiya. Muna roƙon Allah ya ji ƙan waɗanda aka kashe, ya kare sauran al'umma, ya fallasa duk wani zalunci da sakaci. Allah ya taimaki al'ummar Kebbi, Allah ya ceci Najeriya. Muna godiya.